Kun san ita basira, Allah ne yake wa mutum ita, sannan kuma Allah yake sanya mutum ganewa a cikin zamantakewa da jama'a da al'umma, har ma da matar da kake zama da ita a matsayar matarka. Akwai wani yaro matashi ya yi aure, da ya aure sai wannan matar tashi ya ba ta kuɗin cefane ta yi abinci. Sai da aka yi kwana 3 suna tare da ita. Rana na huɗu da zai fita sai ya kawo kuɗi mai yawa ya bata, ya ce a yi abinci mai daɗi, zan zo da abokaina suna cewa suna so su zo su ga gidana ku gaisa kamar yadda ake a tsari na ƙasar Hausa. To wannan bawan Allah da ya wuta wajen abokan shi ya bar mata kuɗi mai yawa wanda za a yi dage-dage a yi miya mai daɗi da ɗan nama. Wannan yariya kawai sai ta yi kwance ta kama barci. Sai da ta ga rana ta yi daidai zuwansu, sai ta tashi sai ta tafasa ruwa sai ta yi kunu. Sai ta samu ƙaton kwano ta cika da kunu sai ta kawo ta ajiye musu a gurin inda suka zamna. Ya zo da abakin shi ya ce ina abincin? Ta ce abincin shi ne wannan dai Asabar gurin ajiye abincinka, abin da ake cewa tabul ko? Ga na Asabar tabulkinka. Sai ce ai ni ban ga ba abinci a nan gurin sai kunu. Ta ce kunun ne ne. Sai ce mata me yasa? Ta ce wallahi ban da dama, kawai gajiye nake, gajiya ta sa kawai kwanci ne ne barci. Sai ce to ba komai. To wannan yaro Allah sai bashi basira, Allah sai bashi hikima, maimakon ya tada fada, ke el banza ce, ke el iska ce, ke kaza kaza. Sai daure ya zace da ya zo sai ce wani abokan nashi, wallahi bayan na huta amarya ta bata ji ba daɗi, abincin ma bata samu ba aka yi, bari a je otal a sayo muku abinci. Aka wuta aka je aka samu abinci, aka yi abinci aka wuni har zuwa la'asar, sannan suka tashi da hida abokai suka wuta. Yanzu da ya zo bai ce ba ta gidanku, bai ce ba kin mun wulakanci, bai ce ba kaza. Da gari ya waye daidai lokacin hoton shi bai ajiye mata ba kuɗin cefa ne sai ya fita. Ta ce kuɗin cefa nan ba, ya ce ban matsala zan kawo abinci daga can. Sai je samu wata mata ya ce ki mun kunu mai yawa. Wannan mata ta bai kunu mai yawa, sai ya ɗauko kunu sai ya kawo mata ya ce ga abinci. Ta ɓata rai, ta ɓata rai, sai ya ƙyale ta. Wai shekara zai huta, ta ce irin na je za ka yi baka ba da ba, ya ce a ba komi zan kawo abinci ki haƙuri mana. Hallau da ya je sai ya ce wani matar ki mun kunu mai yawa, sai ta bai kunu mai yawa fanteka guda, sai ya ɗauko ya kawo. Sai ta ce irin na jiya ka kawo min kunu, ni na jiya babu sha ba, haka na wuni da yunwa, wallahi kashe ni za ka yi da yunwa. Ya ce ba komi. Ran kwana na uku hallau haka nan sai sake kawo mata kunu. Da su zo ta buɗe ta kunu ne kawai sai ta tafi gidansu da sunan ta yi yaji. Wannan saurayi sai ta sai je tarra babanta ya ce to kaji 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 yadda aka yi, ba bugo ba zagi ta tafi. Ya ce to ƙyale ta, karkace komi karkace. Uban da ya zo sai ya gaya uwar sai ya ce to kin sai da za a yi, mu ma a nan gidan mu ta yin kunun, daga nan kan sati za mu gani. Kawai da gari ya waye sai a yi kunu. Sai ta ce to ai gara gidan mijina ma. Sai ta aika mai ta ce da Allah ka zo mu koma, na san laihin da na ma wallahi na tuba ba zan ƙara ba. To kaga irin wannan shikimomin shine ake so tsakanin ma'aurata a yi ka ganewa. Ba kowane abu ba za ka hau dokin ƙarfe sai ka yi ka auna wata maslaha za ka samu in ama wani abu insha Allah.